Hello traders, just a quick tip zan sharing da ku. Mafi yawa za ka ga kana losing a market, kuma wannan zai iya faruwa saboda unnecessary actions da kake ɗauka. Mu ɗauka cewa kai ne misali ka zo ka yi trade, a ranar da ka yi trade sai ya zama da cewa outcome na trade ɗinka ya zama lose. Misali ka yi losing wannan trade ɗin. So unfortunately wasu mistake ɗin da suke yi traders a wannan cycle ɗin, sai ka ga cewa za ka je revenge trading. Revenge trading ɗin da ka je yi, sai ka tarar cewa a maimakon maybe for the first time ka yi losing maybe 20, 30, 40 ko $50 kawai a trading ɗinka na farko. So in ka ƙara misali like revenge trading ɗin nan, you may end up losing like $100 or $100 plus depending on your account size. Misali, a maimakon a ce za ka yi taking maybe only one lose lokacin, so ka yi maybe ending of taking like three or four losing at misali same day. Yana da kyau misali ka samu criterias da kake following, ya zama na cewa misali a rana idan ka yi losing trade ɗaya ko kuma trade biyu, so ka tsayar da trading kwata-kwata sai kuma zuwa gobe ko kuma sai lokacin da ka ƙara samun opportunity a market. So da wannan nake cewa, wanne strategy kake trading? Mai magana da ku a comment section. SMC ne, ICT ne, Alchemist ne, depending on price action, kowane kalan strategy kake trading, kawai ina so na ji sunan strategy a comment section. So kar a manta kuma da like wannan video. Yes, AB Tech.